Al'amari akan jini, shin jinin na al'ada ne ko kuma ba na al'ada ba ne? Idan muka duba littafin Dima'u Tabi'iyya Linnisa na Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, ya yi magana mai tsawo akan wannan littafin. Bai da yawa, amma dukkaninsa iya da muhimmanci, musamman daga shafi na 5 a littafi din har zuwa kamar shafi na 17, har ya kawo muƙarana ta inda ake bambance jinin al'ada da kuma jinin cuta. Jinin al'ada shine damul haid, jinin cuta damul istihada, da yadda ake iya ganewa. Ala ayyi halin, abin da ke da muhimmanci shine sai ki kula, jinin nan kawai kan zo dalilin bacin rai ne? E, jinin da ke zuwa dalilin bacin rai to bai zama kalansa ɗaya da jinin al'ada. A wannan ba a cewa wajibi ne a kanki sai kin bar sallah. A'a, za ki yi sallah, amma ki sabunta alwala inda kulli salatin, sai a yi tsarki, sai kuma a sabunta alwala. Na biyu, jini yakan zo wa mace na al'ada a saɓanin kwanakin al'adanta, dalilin stress ko wani wahala ko kuma wani trauma da ya faru gare ta ko wata jarrabawa yana iya faruwa. A irin wannan hali, idan wannan ne ya sa ya faru, to babu kokwanto idan ya zama na al'ada ne zo a kwanakin al'ada ko kuma ya zama kalan al'ada ne, to ana ɗaukansa a matsayin al'ada, don kwanakin al'ada na iya canjawa dalilin stress ko dalilin damuwa ko firgita ko canja environment ko canjin yanayi ko canjin abinci ko abin da ya kama da haka. So ala ayi halin, dole ki kula wane irin nau'i ya ɗauka tukuna, sai a yi hukunci a kai. In kawai zuwa ya yi daga fushi ya ɗauke awa 1, 2, 3, wannan ba jinin al'ada ba ne. Idan kuma zama ya yi na kwanakin, to al'ada tana iya canja, kuma akwai abin da ke gaggauta ta gabannin kwanakinta ya yi, sai ta zo ta. In ta zo kuma ya zama kalan ɗaya ne, ana jinkiri har sai kwanakin da aka saba idan sun wuce, sai kuma a ci gaba da yin sallah da wanka. Ko da ba ta ɗauke ba, a nan ya zama jini ne na cuta ba na al'ada ba. Wallahu ta'ala a'alam.